Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A cikin shirinmu, ko in ce tashar mu ta Habib TV. Idan yau kuka fara kallon videos ɗinmu, muna roƙo ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, yadda duk sanda muka sauke waɗannan videos masu amfani za su amfanar da ku, kuma za ku yi share domin wasu ma su amfana. A kwanakin baya mun yi bidiyo akan yadda ake cire background na hoto, ko ya Allah ka ɗauka da waya ko kuma ka sauke shi daga Google da sauran manhajoji. Yadda za ka sauke ta ba tare da ka yi amfani da wani application ba, sai dai kai tsaye ka je wannan website ɗin da ake ce ma remove.bg, ka ɗaura hotonka, shi kuma kai tsaye automatically zai cire maka background. Da wanda ga wanda yake son kallon wannan bidiyo, zai iya komawa videos ɗinmu da muka gabatar a kwanakin baya domin ganin yadda zai cire background cikin 'yan sakanni. So a yau, kamar da muka fara ɗauko darasi akan PixelLab, wato application na graphics a wayar hannu, yau za mu yi bayani ne yadda ake cire background ɗin hoto ta wannan application ɗin na PixelLab. Waya Allah ko baka san akwai wancan hanyar ba, ko kuma ka sani amma a gaggauce kake kai amfani da wayar ka yi, ko kuma kana da matsalar network, ba zai yiwu ka buɗe Google ɗinka ba. So kai tsaye bari mu je mu ɗauko hoto wanda za mu cire mai background. Sai dai an fi son in ka je ɗaukan hoto ka nemi hoton da yake da transparent background, ko kuma in ka je rubutun ka rubuta PNG. Misali, kamar yadda muke gani a nan, na riga na yi typing, ina neman stethoscope ne, wannan abin da likitoci ke sa a kunni. To kuma ina neman kala blue ne saboda design ɗin da na yi ya shafi diabetes, kuma yawanci akan ce kalan diabetes ko kuma kalan abin da ya shafi health ana son blue a ciki. So shi yasa na zo na zaɓi blue kala a nan, na sa blue stethoscope. So stethoscope ɗin da zai fito blue ne, sai kuma na sa PNG a ƙarshe, wato transparent stethoscope nake so saboda ina son in cire background ɗin shi kafin ɗora a aikina. To kamar yadda muke gani, ga su nan stethoscope ɗin, kuma kowanne in muka duba za mu ga an sa ko dai transparent ko PNG. To za mu iya sauke kowanne kamar yadda muke gani. Bari mu sauke na farkon nan. Na danna shi da kyau, sai na zo na sa download image. To gashi na ya sauka akan wayana. Kai tsaye zan koma cikin PixelLab ɗina, zan zo plus sign ɗin nan, sai in shiga gallery inda zan ɗauko wannan hoton. To ga hoton nan na sauke shi. Zan zo nan, ga nan kamar yadda muke gani a nan gurin. Idan za ka yi design a white background ne ko wani background mai haske, in ka cire background, ko background ɗin bai ciri yayi perfect ba, yayi smooth, zai nuna maka kamar yayi. So the best thing is in ka zo za ka cire background, ko da zanen design ɗin da za ka yi ba a farin takarda ne, nakan ɗan yi wani abu sai na sa mishi background saboda dai in cire in ga ya fita lafiya. To da ganin wannan ka san yana da background. Sai in zo nan na uku, gashi nan na danna shi, sai in zo in nema erase color, gashi nan, sai in danna erase color. Bayan na danna erase color, ga enable nan, sai in zo in activating ɗin enable. Kun gani, yanzu da na activating ɗin enable, ga nan yana nuna min cewa ya cire background ɗin saboda wannan farin ya ɓace. Yanzu ina ganin green a cikin stethoscope ɗin. Sai tolerance ɗin nan, shi kuma ka yi amfani da shi ka saita yadda background ɗin ya fita, yadda kuma hoton ka zai yi. Ka gani, za ka iya a hankali a hankali ka saita shi yadda zai fito komi lafiya lau. Sai kuma nan smooth edge, shi ma za ka iya saita shi yayi kaman ba background aka cire ba, komi komi ya tafi lafiya lau kamar yadda muke gani haka. So waɗannan tolerance da smooth edge shine in ka cire background bai maka fitan maka yadda ya kamata ba, za ka iya amfani da su ka ƙara ko kuma ka rage. Sai ka zo nan ka danna OK. To mun cire background ɗinmu, gashi nan mun riga mun cire background. Yanzu idan rubutun da za ka yi a kan nan ne, kaga za ka iya gyara wannan, kawai ka ajiye shi a wani guri, ba wanda zai tunanin ko dama ainihi da background. Idan kuma dama a white background za ka yi, to za ka dawo kawai ka canza background ɗinka.
Gashi kamar yadda muke gani, a komai ya fita lafiya lau. To, wannan shine takaitaccen bayani akan yadda ake cire background ta PixelLab. Kuma kowane irin background zaka iya cirewa, matuƙar musamman idan PNG file ka ɗauka, ya fi sauƙin cirewa. Saboda in PNG file ne, wannan tolerance ɗin da smooth edge ɗin yawanci zaka ga ba sai ka wani taɓa shi haka sosai ba. To, wannan kenan. Akwai abubuwa da yawa a PixelLab kamar yadda muka yi bayani, wanda insha Allahu nan gaba kaɗan za mu ci gaba da kawo muku. Sai dai fa sai comment ɗinku da yawan share ɗinku da like shi zai ba mu ƙwarin gwiwa ganin cewa mun ci gaba da kawo muku waɗannan abubuwa na PixelLab da ma wasu applications masu alfanu, wadda in dai mai waya ya dage zai iya amfani da su, kuma zai iya samun kwabo da sisi, wadda ko dai data ya ka rage zafi ka siya, ina ga zai maka amfani. Muna roƙo dai a danna mana subscribe, a yi share, a yi like, da kuma a ajiye mana comment in Allah ya yarda. Sai a tara wani lokaci in Allah ya kai mu. Ma'assalam.